Ko malamai shine su sani cewa aikin malantaka biyu ne: kira zuwa ga hanyar Allah, kuma kira zuwa ga hanyar waɗanda aka zalunta. Kira zuwa ga abi Allah, sannan kuma kira zuwa ga a daina zaluntar waɗanda aka zalunta. Wannan shine abin da ƙur'ani ya nuna. Ƙur'ani yana cewa wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrij lana min hadhihi alqaryati zalimi ahliha al-aya. Kaga nan wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me same ku ne ba kwa yin yaƙi domin ɗaukaka karmar Allah? Sannan wal mustada'afina, wato kaga dafi aka yi, wa malakum la tuqatiluna fi sabilil mustada'afina kenan. Mutanen da aka zalunta, aka danne su, maza da mata da yara. To nan shine ya kamata mutane masu wa'azi su duba. Babban abin da nake gani wanda yakan ban takaici shine in ka ga wasu masu wa'azi, ba wai duka ba, sun yi magana an zalunci ne, to ɗan uwansu ne, mana a tunaninsu aƙidarsu ɗaya. To a nan ne yawa fahimtarsu ɗaya a wajen addini. To sai ka ga sun buɗe baki suna an zalunci ne. Kaga a wannan lokaci haƙiƙan al'amari ba suna faɗa da zaluncin ba ne, kuma ba suna yi ba ne fi sabilillahi, wato suna yi ne saboda biyan buƙatar kansu. A ƙa'ida abin da ya kamata, in an yi zalunci, ba ruwanka da wanda ya zalunci, ba ruwanka da wanda aka zalunta. Abin da za ka duba zaluncin. Kowa aka yi wa ka yi magana a kai, kowa ya yi, ko wanda yake son ka ne kake son shi zaluncin, ka yi magana. Ko wanda aka zalunta ɗin maƙiyinka ne, kana ƙin shi yana ƙin ka, kai magana. Kai abin da ya dame ka an yi zalunci. Kamar yanzu bayan Allah nan da aka tsare su, ko ba gaskiya ba, an zalunce su ne. Domin me? Tun daga ranar da kotu ta ce a sallame su aka ƙi sallamar su, in har da tsare sun da aka yi ma akwai dalili, in har akwai, to daga ranar da hukuma ta ce a sake su aka ƙi sakin su, tun daga ranar an shiga zalunta su. To na yi tsammanin gabaki ɗaya malaman addinin Kirista da malaman addinin Musulunci za su yi ca akan ita hukuma, a kira ta zuwa, domin duk wanda ka saba ka'ida ya nuna maka ya kira ka, masoyinka ne. Ta saboda haka a kira, ina kira ga malaman addinin Musulunci da malaman addinin Kirista na Najeriya su amfani da mumbarinsu, in limamai ne, da masallatai da majami'u, a kira ga ita gwamnati kan ta riƙa bin umarnin kotu. Wannan zai wa ƙasar nan amfani mai yawa. Wannan zai sa a riƙa daraja kotu. Duk ƙasar da ba ta daraja kotu, to babu shakka tana nuna wa mutanenta yin wani abu wanda yake zai jawo babban hatsari. Wannan shine. Sannan kuma wajen magana ɗin nan, wasu za ka ga tsoro ne, wasu kuma kwaɗayi. Dama abin da yake hana shi mai wa'azi faɗin gaskiya abu biyu ne ko ɗaya daga ciki, ko dai tsoro ko kwaɗayi. Yana tsoro kar a taɓa shi, kwaɗayi kuma yana tsoron in ya faɗi kaza ba zai samu kaza ba. To wannan shine abin da yake hana mutane wato faɗin gaskiya wasu. Amma mai wa'azi in ya duba ƙur'ani zai ga ƙur'ani cike yake da ƙissoshin annabawa, inda aka ga mutum ɗaya ne zai tashi a gari guda, Allah zai tayar da shi garin da ake barna, shi kaɗai zai fara cewa kazan nan ba kyau, kazan nan ba kyau, ana zagin shi, ana jifan shi, wani hatta kai ma a kashe shi, wani hatta kai kuma ma gabaki ɗaya ma ya daɗe yana yi ba magoya baya, ba wanda suka yarda da abin da ya zo da shi, amma shi ya ci riba tun da ya isar da saƙon Ubangiji. Kan misali Annabi Nuhu alaihi salam, shekara 950 yana wa'azi, amma bai fi mutane 80 ya samu ba. Annabi Lut alaihi salam kuma ko mutum ɗaya bai samu a mutanen garin shi ba, banda 'ya'yan shi nan mata. To saboda haka Allah ya sa mana waɗannan kissoshi ne a cikin Alƙur'ani domin mu karanta.
In dai har ka shiga wannan sana'a ta wa'azi, ka sani kai magajin annabawa ne. Ga fa abin da suka haɗu da shi, hanya tana da ƙaya, ba hanya ce mai kyau ba wajen jin daɗin rayuwa. To duk inda ka ga an yi abu mara kyau, to ka faɗa. To da ana haka, babu shakka da za ka ga an samu shugabanci mai kyau, an samu ƙasa mai kyau. To amma kama a irin wannan abu da ke faruwa da kashe-kashen nan da rashin bin umarnin kotun nan, mafi yawa ni na fi ɗora malamai laifi, sau da ba sa gaya wa shugabannin gaskiya. Sai ka ga bambaɗanci ma wasu suke yi. Mutum yana amfani da mumbarinsa yana yaban hukuma. In har ta yi wani abu, ba laifi ba ne ka faɗa ta yi, saboda ta ƙara samun ƙarfin gwiwa ƙara yi, wasu kuma yau wasu ƙara yi. Amma kuma in ta yi abin da ba daidai ba, ka gaya mata. Wannan shi ne.
To akramakallah, kusan daga ƙarshe ba mu sani ba wani kira za ku yi ga al'umma a matsayin ku na wanda Allah ya ɗora muku haƙƙi, ko in ce wani nauyi wanda ko fitila ne a cikin al'umma, ma'ana malamai kenan. Wani kira za ka yi ga al'umma musamman a irin halin da ake ciki, cewa me ya kamata a yi da kuma ƙoƙarin nuna wa al'umma zaman lafiya shine yake zai kai mu ga ci gaba?
Na'am. To a ƙarshe kiran da zan yi shine farko ga al'umman musulmi, mu haɗa kanmu. Ƙur'ani na cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗaya, kada ku rarraba. So da haka mu sani cewa babu yadda za a yi mu iya yin addini a bisa fahimta guda. To sau da haka kowa ya yi addini a bisa fahimtarsa, amma kuma ya girmama fahimtar kowa. Ka yi addini bisa yadda ka fahimta, amma ka girmama fahimtar kowa. Wannan shine. Sannan kuma mu zauna lafiya da 'yan uwanmu na ƙasa waɗanda addininmu ba ɗaya ba ne, wato Kiristoci da waɗanda ma ba su da addini, mu yi zaman lafiya da su. Don matuƙar shi mutum mutum ne. To kana da zumunci iri biyu ne, dole ku zamana akwai ɗaya tsakanin kai da shi. In musulmi ne, kana da zumuncin musulunci, ɗan uwanka ne musulmi. In kuma ba musulmi ba ne, to kana da zumuncin mutuntaka, zumuncin cewa shi mutum ne, kai mutum ne, duk uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, 'ya'yan Annabi Adamu da Hawwa'u ne, amincin Allah ya tabbata a gare su. Da Kirista da musulmi da Bayahude da wanda ma bai da addini, in dai mutum ne, to kana da zumunci da shi. To saboda haka a kiyaye wannan zumunci, a zauna lafiya da wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Kowa ya yi addinin da ya ga dama a cikin musuluncin, kuma kowa ya yi addini a bisa fahimtar da ya fahimta, amma ya girmama fahimtar kowa. Wannan an yi haka, za mu sami cikakken zaman lafiya, domin babu ƙasar da za ta ci gaba matuƙar ba ta da zaman lafiya. Addini ba zai yiwu ba matuƙar babu zaman lafiya. Harkar rayuwa ba za ta yi ba matuƙar babu zaman lafiya. Sannan kuma duk sanda ka ga abu ya lalace, daga shugabanci ne. Domin iza salaha asu salaha baƙil jasad, wato duk sanda kai ya gyaru, sauran jiki duk zai gyaru. Kai ko shine shugabanci. Su da haka kiran da zan yi a nan ga shugabanni shine su ji tsoron Allah, su sani akwai ranar da za su tsaya gaban Allah. Ubangiji zai tambaye su amanar da ya ba su ta mutanen da suke mulka, sun musu adalci ko ba su yi musu adalci ba. Duk mai mulki wanda ya shugabanci mutane, ko da sun kai 10 ne, aƙalla mutum 10 zai zo lahira a ɗaure ne. Abin da zai kwance shi adalcinsa. Ashe ya zama wajibi ga shugaba mai hankali yi wa waɗanda yake so da waɗanda baya so adalci. Ƙur'ani na cewa wala jirmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyar da kuke wa mutane ta sa ba za ku yi musu adalci ba. Ku yi adalci, yin adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. Sannan a sani cewa mulkin nan bai dawwama. Fir'auna shekara 400 yana mulki, amma ya zama tarihi, balle wanda kila shekara 4 ko 8 ne. Wannan shine, a ji tsoron Allah, a yi adalci, a ji tsoron Allah, a yi adalci.